ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ko jiya ne magana ko ta jika, ‘ya'yanta takwas, mai gidanta ‘yan uwa suka zuga shi, masu bokaye suka ce wai ba ta wata arziki ba ce, wai ba zai arziki ba, ba shi da kuɗi. Kawai sai ya kore ta. Sai to aje a ce masa ya nuna mana kantin da ake sai da 'ya'ya. Wace siffar da ake so mai mu'amala da Allah a kanta shine ta inda hu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Mabuɗan gaibi yana hannunsa, ba wanda isan su sai shi. Duk inda za ka yi mu'amala da Allah, to ka yi mu'amala da shi akan wannan. Shi sace da mu la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce zan yi wani abu gobe, sai ka ce insha Allah, ko in an jima. Tana hannun Allah, ba wanda ya sani. Ko a yau ɗin nan mutanen da na sani wanda suka rasu, an tashi da su yau, amma yanzu duk suna kabari. To da ka ba wanda zai bugi ƙirji ya ce shi kawai ya san gobe, ya san abin da za a yi. A'a, domin in an jiman ba ta hannun mutum, wataƙila a lokacin da mutum yake faɗa an zara ransa, wataƙila damar da yake da ita zai yi abin an cire ta, wataƙila dalilin da zai sa a yi abin an canja shi. Saboda haka baya hannun bawa. Saboda haka kar ka shigar wa Allah hurumi da il'itira da famal amru lak wala al-hukmu bi harakatil halak fala tas'alillaha fi fi'lihi wa man khada lujjata bahrin halak. Wanda da ya tsalle ya tsunduma cikin kogi babu wata madafa, to zai ku halaka. Saboda haka mafatihul gaibi suna gurinsa. Musulunci ya zo da cewa kar ka dinga neman 'yan duba su ce maka me za a yi in an jima. Kar ka yadda da boka, kahini ko arrafi ya gaya maka abin da za a yi. A'a, Annabi alaihi salam ya ce wan ata arrafan fasaddaqahu fi ma qala fakar kafar bima ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ya je wajen mai duba ya gaya masa abin da za a yi, in dai ya gaskata shi, to ya kafirce abin da Allah ya aiko Annabi alaihi salam a kansa. Sannan kuma sallarsa sai ya kwan 40 yana yi ba a karɓe ta ba. Saboda haka wannan wata hanya ce wadda ba a yadda da ita ba. To don haka mai la'akari sosai da wani abu da yake faruwa a yanzu. In mutum yana so zai yi wata harka ko zai yi aure, sai a ce kawo sunansa, a kawo sunan matar, wai sai a ɗauko ta falsafa wadda falasifa suke yi ta maganar wato al'anasirul arba'a, shine da ƙasa da ruwa da wuta da iska. To in aka zo aka kawo sunan, sai a ce wai shi nari ne, ita ma'i, shi wuta, ita kuma ruwa. Ana zuba wa wuta ruwa, me za ta yi? Wata ce shi kenan ba ka da arziki in ka aure ta. Shi ko sai kama rawar jiki, wai shi kenan sai ya fasa aura. To yanzu akan haka ake ta yi irin wannan. Za ka ga mace ta haifi 'ya'ya 10, amma sai a ce wai ba ta da arziki. Ko jiya ne magana ko ta jika, ‘ya'yanta takwas, mai gidanta ‘yan uwa suka zuga shi, masu bokaye suka ce wai ba ta wata arziki ba ce, wai ba zai arziki ba, ba shi da kuɗi. Kawai sai ya kore ta. Sai to aje a ce masa ya nuna mana kantin da ake sai da 'ya'ya. Ko mutum ya mallaki miliyan ko tiriliyon cika teku, in Allah bai ba shi ba, bai isa ya haihu ba. Domin ya habu liman ya sha'u inasan wa yabu liman ya sha'u zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan haka yake kura. Saboda haka wani ya zo ya ce haɗuwa da kaza da kaza shikenan, ko kuma mutum zai aure, wai mace sai ta yi tafiya ya gani, in yi gadin duniyar ta wai ƙasa tana komawa baya, shikenan tana wurtsuwa, wai arziki take mayarwa baya, shikenan sai ya fasa. Shi kwaɗan adam an gama da shi tun yana ciki, an rubuta abu huɗu Duk abin da zai samu na arziki an gama, ba zai wuce daga duniya ba sai ya kalkale shi kaf kaf. To saboda haka wajen mafatihul gaibi ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka kar a ba wani tasiri wanda zai zama kaza ko wanda zai hana kaza ko wanda zai hana kaza. Irin wanda mutane da safen mutum ya fito ko in yi ga kuturu sai ga yana gaishe shi yana ka sadaka, sannan bawan Allah wai ka sadaka ya bashi wai tafiya da alheri. In ya gama kawo kuma sai dinga zage-zage mana makafi da musifa da abubuwa da naci da sassafe ma sai sun mutu, sai ya fasa tafiya wa inda za shi wai ba shi da wai babu alheri a tafiyar tasa. Annabi alaihi salam abin da ya koya mana kamar da yake koya Qur'ani, in za ka yi wace irin harka to miƙa wa Allah. Ya alola kai sallah raka'a biyu, ita ce sunar Annabi alaihi salam, ita ake mu'amala da Allah subhanahu wataala. Salamu inni astakhiruka bi ilmika, ina neman zabi a gurinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman taimako da ikon da kake da shi. Fa innaka ta'lamu la a'lamu, Allah kai ne ka sani, ni makaho ne makaho didim, ba ma makafin ba, ba abin da na sani. Sannan taqdiru la aqdiru, kai ne mai iko, ni ko an galala ban kai ba. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masani duk abin da yake rufe. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fi ajilihi wa ajilihi faqadirhu li wa yassirhu li. In ka san wannan al'amarin a addini na da duniya ta da farko da ƙarshe alheri ne, Allah ka bani kuma ka sauƙaƙa mu. Amma in ka san anna hadha al'amra sharrun li, ba alheri ne gare ni ba a cikin duniya ta da lahira ta a farko da ƙarshe, fasrifu anni, ka raba ni da shi, wa sirmi anhu, ka raba ni da shi, wa qaddir li alkhaira, ina so ka kaddara min alkhairi, summa raddini bihi, sannan ka taimake ni na amince da abin da ka bani. Sai ka faɗi abin da kake so ko so ɗaya ka yi, Allah amintacce ne, zai in ya baka abin zai baka garanto, zai zama shine garanto ɗinka. In ka gama sai ka je ka shawara da ma'abota hankali, abin da shawara ta bayar ka yi, ga dalilan da yasa aka ce ka yi, sai ka je ka yi. In shawara ta bayar kar ka yi, to ga dalilan da yasa aka ce to kar ka yi. Duk abin da ka shiga to Allah shine zai tsaya maka. Wannan haka Annabi alaihi salatu wassalam koya mana. Amma abin da yake gaibi ba wanda ya sani banda Allah. Inda laha indahu ilmu sa'ati, bugun tashin alkiyama shi kadai ya sani. Sannan wayu nazilul gaisa, shi yake sauko da ruwan sama. Wannan yana cin mafatihul gaibi. Ko da masu focus za su ce za a yi ruwa lokaci kaza, wasu alamomi kawai suke ganewa da ake dubawa, amma adadin ruwan da zai sauko ba wanda ya sani. Da wanda suke da arzikin ruwan, duk ɗigon ruwa a rubuce ke da mai shi, da inda zai shiga kuma da inda zai je riski mai shi, da kuma lokacin da ruwan zai ɗauke, shi kaɗai ya sani subhanahu wa ta'ala. Sannan wai alamu mafil arhami, shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Ko da ka je likita ya duba ya sa ultrasonic, an duba an ce mace za a haifa ko namiji, duk aikin baban giwa ne, ba san na ciki ɗin ba. Amma Allah shi ne ya san wannan da yake cikin zai yi tsawon rai ko ba zai ba. Ba na'urar za ka gaya maka wannan. Sannan mai ƙoshin lafiya za a yi koko mai yawan laulayi, shi kaɗai ya sani, ba na'urar za ta gaya maka. Sannan matsoraci za a yi koko jarumi, shi kaɗai ya sani, ba wanda ya sani. Sannan mumini za a yi koko munafiki, ba wanda ya sani, Allah shi kaɗai ya sani. Fitinanne ne za a yi wanda zai ja al'ummarsa tashin hankali irin su Ojuku, ko mutumin kirki ne zai ja al'ummarsa zaman lafiya, Allah shi kaɗai ya sani. Sannan mai ilimi za a yi ko kundugurmin jahili za a yi, shi kaɗai ya sani. Sannan ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, shi kaɗai ya sani. Shi yasa ya ce ya alamu mafil arhami. Sannan wa mata dare nafsin ma za ta kasibu gada, ba wani mai rai da ya san me zai, duk wanda cikin mu nan wanda yake da riga ba wanda yake da tabbashi shi zai tube ta, ko mai masa wanka ne zai tube shi, Allah ne kaɗai ya sani. Sannan wa mata dare nafsin bi ayyi ardin tamut, Babu wanda ya san ina zai mutu. To waɗannan mafatihul gaibi ne, miƙa wa Allah ka haƙura. An ce wata Imam Malik ya taɓa mafarki, ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Sai ce da shi, yaushe ne ajali na? Sai mala'ikan ɗaukar rai ya masa haka, ya nuna masa ‘yan yatsu biyar. Sai ce mun bayani, shekaru ne ko watanni ko kwanaki, ko gwaiwai shi bai yi ba. Aka tashi ma Imam Malik kuma hankali ita shi. A'a, to mala'ikan ɗaukar ya bar shi a rufe. Shekaru ne, saura shekara 5 ko sauran wata 5 ko kwana 5. To wanda ake sa'a, Muhammadu ibn Sirina yana nan, wanda Allah hore fassarar mafarki. Ana gaya masa ce ba shekaru ba ne, ba watanni ba ne, ba kwanaki ba ne, yana gaya maka mafatihul gaibi ne, kakka shiga ciki wannan biyar ɗin, kakka sa kanka a wannan. Sannan hankalin sai kwanta. Sai abu na ƙarshe da zan magana dangane da imani da Allah shine Annabi alaihi salam ya ce inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah da tsarka ne, ba karɓa komai sai mai tsarki. Saboda duk abin da za ka yi masa, duk abin da bawa zai masa, muddar haramun ne abincinsa, haramun ne shansa, haramun tufafinsa, to Allah fa ba zai saurare shi ba, ba zai karɓe shi ba. Saboda ka mutum ya san Allah da ya imani da shi, to fa ga irin yanda yake, ba kuma zai canja ba. Annabin da aka aiko, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shi zo ya ga mana wannan dan ya saita tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, mu kiyaye. To wannan kenan.